Ga posting ɗinmu, ga sunan gaba ɗaya sun dawo. Ga sunan posting ɗinmu gaba ɗaya sun dawo WordPress, ga sunan asu da waye da waye, ga sunan completely, gashi nan mun refresh ya dawo. So da haka a wannan shine yadda ake mai da Blogger daga WordPress ka koma, daga Blogger ka koma WordPress. A wannan shine hanyar da ake mai da shi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a wani sabon bidiyo. A yau bidiyon mu na yau za mu yi bidiyo ne akan yadda zaka koma WordPress, kana Blogger ka koma WordPress. Ma'ana ka ƙirƙiri website da Blogger. Ma'ana website ɗinka yana kan Blogger, ka ƙirƙire shi akan Blogger, kuma kake son ka maida website ɗinka ya koma WordPress, ma'ana ka riƙa posting da gyaran website ɗinka da editing da sauransu a cikin WordPress. Me yasa zaka koma WordPress? WordPress, kamar yadda kowa ya sani, WordPress yana da features da dama. In muka ce features, zai baka dama ka saka waɗansu abubuwa. Misali mu ɗauka idan kana son ka yi e-commerce website, website ɗin da za a iya sayan kaya kuma a biya kuɗi ta ciki. So akwai plugin ɗin da zaka je ka yi installing, zai baka damar yin waɗannan abubuwan. In kana son ka yi live chat a cikin website ɗinka, ma'ana mutum zai iya ma live chat, zai samu button da zai iya ma magana sharp sharp ta ciki. A cikin WordPress zaka samu wannan plugin ɗin da zaka iya wannan. Misali in kana son ka samu irin auto abubuwa da dama wanda sai ka shiga WordPress zaka ga cewa lalle Blogger ashe da sauran Blogger. Blogger bai kai WordPress ba, tsakanin su ya kai ka ɗauka Blogger ka bashi 20%, shi kuma wancan ka bashi 80% na abin da za ka yi na website ɗinka. So don haka a taƙaice, ba tare ɓata lokaci ba, za mu shiga cikin bidiyon kai tsaye. To hanya ta farko, kamar yadda kowa ya sani, shi Blogger is iya in ka ga dama iya domain ko baka da domain, su Blogger, kamfanin Blogger za su baka damar ka samu subdomain, ma'ana ka samu domain ɗin da yake nasu ne, ba naka domain ɗin ba. Me ma'anar domain ɗin? Domain shine kamar adireshi. Kamar misali ina so in ce www.adkskymedia.com ko kuma www.howtomakemoneyonline.com misali. To kaga wannan ra'ayina ne yasa na sa www.adkskymedia.com. Ana dannawa ana searching za a ganni, za a je a shiga cikin website ɗina. Amma misali su kuma Blogger in suka baka subdomain za su baka, ko da ka ce www.adkskymedia.com, idan ba saya na yi ba, so bai zai yiwu ba, sai dai in ce www.adkskymedia.blogspot. Kaga sun sa maka dole duk wanda zai amfani da wannan website ɗin sai ya gane cewa wannan website ɗin naka a Blogger yake. So za su baka wannan subdomain ɗin. Amma za ka iya mallakar Blogger ba tare da ka saya domain naka ba, amma za ka iya sayan domain daga baya kuma ka yi linking. So misali shi kuma WordPress ba iya domain ba, bayan ka sayi domain sai ka sayi hosting, inda site ɗinka zai je ya zauna, space ɗin da site ɗinka zai je ya zauna a internet. Ma'ana akwai wani guri a internet. A cikin bayanin bambancin Blogger da WordPress mun yi bayani, da haka za a je link a ƙasan wannan bidiyo. Da haka in kana buƙatar ƙarin bayani za ka je kalla bidiyon, sannan kuma mun yi shi a rubuce kuma mun yi shi a bidiyo haka. So da haka abu na farko, ba tare ɓata lokaci ba, kawai dai shi WordPress ba ka iya ƙirƙirarsa ko kuma ba ka iya mallakarsa kafin mu yi transfer, dole sai mun mallaki WordPress. To kafin ka mallaki WordPress kana buƙatar domain, kana buƙatar hosting. So da haka abu na farko da za mu yi shine, idan ka zo a ƙasa wannan bidiyo zan ajiye link inda za ka zo ka shiga ka ga step by step. Idan ma wannan bidiyo ya yi tsayi, in kuma wannan bidiyo kana ganin a yanzu baka da lokacin kallon sa, ko kuma ka fi son kalle shi a rubuce daki daki, ko kuma kana kallon shi ka samu matsala, akwai abin da baka gane ba kuma kana son ka yi tambaya, za ka iya zuwa link ɗin da ke ƙasa cikin bidiyon nan. Gashi nan an yi step by step, an nuna maka arrow, ga sunan step by step za ka kalla duk abin da za ka je ka yi daga nan, step na farko, step na biyu, sai in zo nan gashi nan an yi cikakken bayani. Saboda me yasa? Saboda mahimmancin komawa WordPress. Da hakan ka je can ƙasa, wannan tun daga farkon sayan domain, inda zaka sayi domain da inda zaka yi login, ko kana da domain, to wannan step ɗin duk ba naka ba ne, zaka iya wucewa can ƙasa ka kalli inda za a je a yi installing. So don haka abu na farko shine, idan kuma baka sayi domain ba, to zaka sayi domain, ko kuma ka sayi domain ɗin Kuma a Namecheap ka saya, kana son ka yi linking. So da haka duk a ƙasa wannan bidiyo gashi nan, nan aje link ɗin da zai kaka wannan pejin, ka yi amfani ka kalle shi daki daki. So da haka abu na farko da nake son yi bayani shine, na farko sai ka mallaki hosting, sannan ko ka mallaki domain. Muƙaddara muna da domain a waɗanda suka kalli darussan mu, mun yi darasi tun daga ƙirƙiran Blogger har zuwa lokacin da za ka yi linking da domain ɗinka. So muƙaddara wannan masu kallon darasi ne, ko da ba mai kallon darasi ba ne, ka je ka kalli wannan darasin, za ka kalli abin yadda yake. So da haka idan ka zo inda za ka je ka sayi hosting, yanzu ka sayi domain, yanzu kana buƙatar ka sayi hosting. So da haka abu na farko, ba tare da ka je kana ta neman hosting ɗin ba, ka je ka samu na art ba, shine a taƙaice na kawo link ɗin na sashi a cikin website ɗin, direct kawai za ka je ka saya a nan. So da haka abu na farko, in kana son ka samu ƙarin bayani akan shi wannan domain ɗin, za ka iya zuwa ka ce learn more ka danna. Idan kuma ka baka buƙatar ƙarin bayani, kawai hosting ɗin za ka saya kawai, sai ka danna. In kuma kana son ka sayi hosting ne, kai baka sayi domain ba, yanzu hosting kake son ka saya, so kawai abin da zaka yi duk anan ɗin zaka iya zuwa ka je ka saya. Abin da yasa nake recommending wannan blue abin da Namecheap, na yi amfani da Bluehost, na yi amfani da GoDaddy, na yi amfani da Truehost, na yi amfani da kamfanonuwa da yawa na domain, amma mafi yawa mutane wanda nake musu aiki za su ɗiga complain. So amma na daɗe wannan blue, wannan kamfanin na yi recommending ɗinsa. Me yasa? Na farko, zai baka dama ka yi subscription na wata-wata. Na biyu, zai baka dama ga yana da sauƙi wajen araha. Yanzu za ku gani hosting ɗin da ake sayen sa sai ka biya wajen dala 40 da wani abu a shekara, amma me yasa a farko kai za su baka dama ka saye shi akan dala 13 ko 17 ko 20 da wani abu a taƙaice kenan. Gaskiya wannan ni na yi recommending. In kuma kana da wani wanda kai ma kai recommending, za ka iya zuwa ka je ka siya, ba dole ba ne, amma dai kawai ni na yi recommending wannan. Muƙaddara da wannan ka saya kai ba, to sai ka danna buy. Kana danna buy zai kawo ka shafi kamar haka.
So abu na farko da zaka fara yi, zaka zo ka danna sign up nan. Idan kai sign up, gashi nan, nan gurin ka danna sign up, zaka je zai baka dama. Misali, bari mu je mu sign up, ce za mu je sign up. Zaka zo ka sa username ɗinka da password ɗinka da komai a nan, sai kai creating account. Creating ɗin da kai amfani, username da kasa da password ɗin da kasa, shikenan. Bayan ka yi creating account ɗinka, zai baka dama sai ka zo ka yi sign in. Kamar yadda muke gani ya kama wannan fuskar, mu kuma sign in za mu zo mu yi, sai mu danna sign in, ba sign up ba, sai mu zo mu danna sign in. Ga danna sign in, gashi nan zai baka dama a nan gurin, sai ka sa username da password. Ga username, ga password ɗinmu, sai mu ce sign in, sai mu shiga cikin account ɗinmu, saboda mun riga mun sayi domain dama already. So kana shiga zai kawo ka fuska kamar haka, zai kawo ka username, gashi nan mun shiga dashboard ɗin account ɗinmu. So da haka gashi nan domain ɗinmu Hausa 247, hausa247.com, ba Hausa 24 ba, hausa247.com. Gashi nan domain ɗinmu, gashi nan anan da muke gani iya domain ne, babu wani abu kamar yadda muke gani a nan gurin. So da haka muka je muka sayo hosting, muna sayan hosting ɗinmu a nan za mu gan shi ya ƙaru, za mu ga alamar hosting a nan gurin. So da haka abu na farko da zaka fara yi a nan gurin shine sai ka zo ka danna gashi nan hosting, alamar hosting, sai ka danna shi gaba ɗaya. Idan ka danna shi zai kawo maka fuska kamar haka. So yana kama fuska kamar haka, abin da aka yi sai ka ɗan sauka ƙasa. In ka sauka ƙasa zai kawo maka choose your hosting, sai ka danna share hosting, sai ka sayi share hosting. Kar ka je reseller, saboda mun yi bayani akan bambancin reseller hosting da share hosting. So da haka sai ka je share hosting. So da haka kana so zan ajiye link ɗin shi ma a ƙasa, zai zama link na uku kenan. Idan ka zo share hosting a nan gurin, kamar yadda muke gani gashi nan billing cycle yearly. To a yearly gashi nan duk wata zaka dinga biyan nawa. In na shekara zaka biya, to za su ɗauki duk wata zaka riƙa biyan dala ɗaya da abin nan da ɗigo 48. Da haka sai ka zaɓi wannan shine a matsayin na farko. In kuma kana so za ka sayi wannan, so amma mu za mu sayi wannan tunda tutorial muke, amma dai ina baka shawara ka iya sayan wannan, ya fi muhimmanci, amma kuma za ka iya sayan kowanne wanda ka yi yama. Da haka za mu je mu sayi wannan. So idan ka zo nan gurin, kana zuwa zai kama fuska kamar haka. Abinda aka fara a nan gurin sai ka ce new domain. Idan ka taɓa sayan domain, idan baka da domain, so sai ka sayi domain a nan, sai ka ce new domain a nan gurin, sai ka zo ka yi searching, sai ka sauka ƙasa. Nan gurin zai baka dama ka yi searching irin domain ɗin da kake so. Misali sai ka ce, misali sai ka sa Idan ka sa, zai searching, zai ma searching a nan gurin. Ga sunan irin domain ɗin da kake so, sai ka saya, sai ka saya. Bayan ka saya, sai ka sauka ƙasa, sai ka danna connecting, wannan connecting to wannan. Bayan ka ga domain ɗin ya maka, in ka ga domain ɗin is available kuma ya ma, sai ka danna selecting. In kai selecting, sai ka danna connecting. So da haka mu muna da domain da muka saya wanda yake kan wannan site ɗin namu. So da haka abin da za mu yi a nan shine sai mu ce existing domain. Existing domain dama akai mun shiga mun ga muna da domain, shine Hausa 247 ɗazu. So da haka sai ka zaɓi existing domain. Idan ka zo existing domain, gashi nan suka ce one domain name. Idan domain ɗinka sun kai guda biyar, zaka gani a nan gurin zai baka drop down. Wannan drop down ɗin gashi nan nan sama muna ganin drop down. So a drop down ɗin nan, wannan gashi nan ɗan alamar nan za ka gan shi, wani ɗan alamar kibiya da karama. So in ka danna shi, zai baka dama kai zaɓi irin domain ɗin da kake so. So da haka ga zaɓin, ga domain ɗin da muka zaɓa, wannan shine Hausa 247. Sai mu ce connect to hosting ɗin da zamu saya yanzu. Ma'ana za mu yi connecting ɗin wannan domain ɗin namu da hosting ɗin da zamu saya yanzu. So ka haka kafin mu yi connecting, za mu je asalin blogger mu, mu koma asalin blogger. Ba za mu je mu yi connecting ba. Da haka mu koma asalin blogger mu first. Gashi nan asalin blogger mu nan, wannan shine Hausa 247. Gashi nan muna kallo, gashi nan nan, gashi nan all. Gashi nan abu na farko da zai fara gaya maka shine me? Shine gashi mun yi posting nawa? 23. So da haka za mu kalla posting 23 nan. Idan muka je muka duba, za mu gan su gaba ɗaya. Gashi nan asu found and yy, gashi nan. So da haka bari mu je mu shiga cikin asalin shi, bari mu je mu kalli website ɗin namu. So kamar yadda muke gani, gashi nan Hausa 247. Kamar yadda muke gani, gashi nan Hausa 247 ya kawo mu cikin blogger mu. Gashi nan posting din da muka yi a cikin blogger mu. So wannan blogger muke so mu yi me? Mu mai da shi WordPress. Dan haka wannan muke so mu mai da WordPress. So dan haka gashi nan ya kawo mu cikin blogger din mu Hausa 247. Da haka abin da za mu yi a nan gurin shine, na farko sai mu koma dashboard ɗinmu. Kamar yadda muke gani, wannan cikin blogger mu ne, gashi nan hausa247.com, gashi nan. So da haka za mu koma cikin blogger mu. Muka koma, za mu je setting. Muka je setting, za mu sauka ƙasa. In ka sauka ƙasa, sai ka danna domain. Wannan domain ɗin sai ka danna shi. Idan ka danna, sai ka ce delete. Za mu yi deleting wannan domain ɗin saboda mun ce za mu je mu yi connecting ɗazu a can. Sai mu yi deleting. So bari mu yi deleting. Mun yi deleting domain ɗinmu da yake kan wannan blogger ɗin. Asalin domain ɗinmu da muka siya, mun yi deleting ɗinsa, baya kan wannan blogger. So da haka sai mu zo mu yi connecting. Gashi nan mun riga mun yi deleting wannan domain ɗin, amma anan ba wai anan muka yi deleting ba. Sai ka ce connect to hosting, ma'ana wannan domain ɗin naka je connecting da hosting ɗin da aka siya. Sai mu danna connect. Bayan mun danna connect, sai mu zo gashi nan add to cart, sai mu danna shi. Kana danna add to cart, zai kawo maka fuska kamar haka. Kamar yadda muke gani, gashi nan ya one year, gashi nan zamu saya na shekara ɗaya zamu saya. Auto renew, sai ka bar shi a haka. Idan kana promo code, sai ka danna shi. In baka da shi kuma, sai ka danna confirm. So da haka bari mu danna confirm. So muna danna confirm, zai baka dama a nan gurin ka sa katinka na First Bank fa katinka na credit. So da haka muna da kati a kai, zaka sai mu iya siya. Mun kuma baka da kati, zaka ga fuska zai kawo maka fuska kamar haka. In baka da kati, sai ka sa card number da so, card, sunan katinka da katin a nan da lambobin baya, gashi nan, da date da month ɗin da zai expire da shekara, sai ka sa a nan. Daga ƙarshe sai ka zo ka danna confirm. So da haka mu muna da kati, kuma muna da me? Ba kati ba, bayan kati muna da me? Muna da kuɗi akan account ɗin namu. Za su baka dama ka zuba kuɗinka a wallet ɗin shi wannan Namecheap ɗin. Da haka da ƙarshen wannan bidiyo ina ga zan nuna mana, ko kuma mu yi a wani bidiyo, yadda ake top up ɗin shi ma, yadda ake loda kuɗi a wallet ɗin da kuma mahimmancin loda wannan kuɗin a cikin wallet ɗin. Da haka in Allah da za mu yi bidiyo mai zaman kansa akan wannan. Da haka abin da mu fara yi, mu muna da kuɗi a cikin account ɗinmu, gashi nan account fund, sai mu danna shi, za mu yi selecting account ɗin nan. So mun yi selecting account ɗin, your current account, gashi nan muna da nawa? $26, gashi nan anan. Current balance muna da $26, sai mu payment da shi, sai mu danna continue. So muna danna continue, zai ba mu dama ya ce pay now, sai mu danna pay now. So kafin mu danna pay now, ya ce unable to request approve term and condition. Za mu sauka can ƙasa, sai mu danna, gashi nan, ba mu danna wannan ba, mu yi selecting wannan ba, Sai mu pay now, ko mu je can na sama ko mu danna na ƙasa, duk wanda muka danna ɗaya ne. Sai mu danna pay now. So gashi nan yana processing, yana gama zai ce mana done, zai zo nan gurin. So gashi nan ya ce mana done, gashi nan, ma'ana shi kenan mun riga mun saya. Suka ce "Thank you for your purchase." Gashi nan mun riga mun saya domain ɗinmu. To tunda ya riga ya nuna mana wannan, yanzu ya ce mana "Thank you for your purchase." To yanzu abin da mu fara a nan, za mu je email ɗinmu mu duba shin za su turo mana email. So da haka abin da mu fara a nan gurin, sai mu ce gashi nan "What is the next?" Sai suka ce me "This simple." Sai ka danna nan in ka ga dama. In ka ga dama kuma ko za ka je ka koma dashboard ɗinka, za ka zo kan sunanka, sunan username ɗinka nan gurin, sai ka je dashboard. To bari mu je dashboard. So kamar yadda muke gani, gashi mun zo dashboard ɗinmu, gashi nan ɗazu da muka nuna iya guda ɗayan nan muka gani, amma yanzu gashi nan wannan ya ƙaru, gashi nan wani hosting ya ƙaru, gashi nan sunan Stella Hosting. So da haka gashi nan mun riga mun sayi domain ɗinmu yayi. So da haka abin da aka fara yi a nan shine sai ka ƙara zuwa email ɗinka. Na farko bari mu zo email ni confirming cewa sun turo mana information. So abu na farko da mun fara yi a nan shine sai mu research, sai mu bari mu refresh. So kamar yadda muke gani, gashi nan Namecheap, gashi nan summary of abin da muka gani. So da haka sai ka shige shi, a nan za ga summary, gashi nan abin da ka saya, gashi nan automatic yayi. So da haka za su turo ma mail again, za su sake turo maka email. Idan suka sake turo ma email da bayanan shi wannan hosting ɗin naka. So da haka abin da za mu yi, za mu ɗan jira zuwa wani lokaci kaɗan, sai mu ga email ɗin da bayanan shi wannan email ɗin. So da haka kafin ma gashi nan, kafin mu tafi ma gashi nan Namecheap, gashi nan automatic your hosting account details, gashi nan. So da haka abin da suka faɗa a nan gurin, gashi nan suna complain. To sai ka danna look soft, look saved. Welcome to Namecheap Hosting, gashi nan sunanka, gashi nan da username, komai gashi nan, login ɗinka gashi nan Stella ne, ga domain ɗinka, ga IP address ɗinka, ga waye ɗinka, ga login in ka ga dama za ka yi login cPanel. So da haka a nan gurin DNS ɗinka, duk information yana nan gurin, gaba ɗaya information ɗin hosting ɗinka yana nan. So da haka ina baka shawara, wannan email ɗin in ka zo sai ka danna masa alamar star saboda kar kai manta, mai mahimmanci ne, sai ka danna masa alamar star a nan gurin. Yawwa, so bayan ka danna alamar star, da haka za mu koma cikin shi account ɗinmu, sai mu je step na gaba.
To ina kafin mu je step na gaba, a nan ya kamata mu dakata, mu haɗu a bidiyo na gaba ƙarashin yadda za mu yi. Yanzu mun riga mun yi installing hosting da sauransu. So da haka a bidiyo na gaba kuma za mu je mu yi installing WordPress, sannan kuma mu kwaso kayan da yake kan blogger mu mu mai da shi kan WordPress. In Allah da a bidiyo na gaba mu haɗa a bidiyo na gaba. A nan nake cewa wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.